Littafin Rayuwar Amatullah kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11. A fannin Bawa da yaranta ko shirye-shirye kawai suka so mai, domin iyayen Abdullahi sun zo sun yi tambaya, an ba su rana, jiran lokaci suke. Fannin Amatullah ko ta miƙa wa Allah lamuranta kawai, wannan ne yasa wannan Abdullahi in shine zaɓi mafi alkhairi a gare ta, Allah ya tabbatar mata. A littafi da ya gabata, wato Rayuwar Amatullah kashi na 10, inda muka kwana kenan. Godiya da yabo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani iko da dama na kammala littafi na 10, gane cikin littafi na 11. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Za mu ci gaba da labarinmu na littafin Binta Ramadan mai taken Rayuwar Amatullah kashi na ɗaya da ɗaya. Akwai wata ranar Talata da suna zaune cikin aji su biyar suna karatu, suna cikin karatu suka hango wata mata ta shigo cikin ajinsu. Guri ta samu ta zauna a ɗan nesa da su. Amatullah ta ɗago ido ta kalli shigan da matan nan ta yi. Doguwar riga ce a jikinta, amma duk ya biya manne, babu shatin abin da ba a kallo a jikinta, tamkar tsirara take. Ta ɗaura wani irin siririn mayafi ne a kanta. Tana cin cingam abinta. Amatullah zuciyarta ta ce, tabɗi, to ko a addinin Kiristanci ba a yarda da irin wannan shigar ba, amma yanzu ya zama ruwan dare. Tana wannan tunani ta ji ɗaya daga cikin waɗanda suke karatu ta ja tsaki ta ce, Allah ya shirya, irin wannan shigar kamar ba 'yar musulma ba. Amatullah ta zaro ido ta ce, dama musulma ce? Suka amsa da eh, babanta musulma, mamanta musulma, amma ita ne take irin wannan ɗabi'ar, ko wasu arnan ma ba sa yin wannan. Amatullah ta miƙe tare da cewar, to wallahi ban sani ba sai a yau, kuma ba zan kwana da mamaki ba sai na je na mata magana. Da ƙyar da ɗayar ta ce, to mu kan mun shiga uku, ki zo ki zauna, daga magana sai ki je ki same ta. Amatullah ta ce, ƙwarai kuwa sai na mata magana, in ya so ko me za ta yi min ta yi min wallahi. Dukansu suka zuba wa Amatullah ido da abin da take shirin aikatawa, suna da na sanin ɗauko maganan nan da suka yi, domin sun san wannan yarinya ba kunya ne da ita ba, za ta iya cinye mata mutuncinta. Sallama kawai Amatullah ta yi mata tana murmushi, ta ce, zan iya zama? Yarinyar ta ce, za ki iya zama mana, me zai hana? Amatullah ta zauna kusa da ita suka gaisa, ta gabatar mata da kanta ga yarinyar. Murmushi ta ce, ayya na san ki, sunana Fatima. Da mamaki Amatullah ta ce, Fatima, dama ke Kanuriya ce? Dariya ta ce, me ya baki mamaki? Ta ce, dalilin zuwa na gurinki ba abu ɗaya ba ne. Tunda na zo makarantar nan na zaci ke ba musulma ba ce, saboda irin shigar da kike bai dace da ke ba. Yanzu ake sanar da ni cewar ke musulma ce, kuma ga ki da sunan yarinyar annabinmu Fatima. Me kika nema a rayuwarki kika rasa da kike irin wannan shiga? Kin san yin hakan babu kyau, kuma Allah yana tsinewa mata masu nuna suran jikinsu. Wasu mata suna ganin bayyanar da suran jikinsu ne zai kawo musu farin jini a gun mazaje, to amma ba haka ba ne. Abin da ba su sani ba, wannan shine babban kuskuren su. Muna jawo wa kanmu tsinuwar mala'iku daga baki mai tsafta, haka zalika da baƙin jini a idon wurin maza. Duk iskancin namiji, mace nitsatsiya yake buƙata, mai shigan kamala yake so yayi abin da zai reta. Menene ya fi ranki da ba za ki ɗabi'anci kanki da ɗabi'un mutanen ƙwarai ba? Ni dai a zahirin gaskiya zan faɗa miki gaskiya, ban ji daɗin hakan da kika yi ba. Ke fa mace ce ‘yar uwata, kuma kadara ce mai daraja da kima, don haka don Allah ki haƙuri ki kasance mai suturci jikinki a duk inda kika ganki. Ina miki magana ne ba don na ɓata miki rai ba, idan kuma na ɓata miki rai ki haƙuri. Fatima kanta a sunkuye ta ɗago cikin sanyi ta kalli Amatullah ta ce, tunda na taso a rayuwata cikin ‘yan uwana da abokan arziki babu wanda ya taɓa kulawa da ni kuma ya nuna min kulawar shi kamar ke. Hakan ya nuna mini lallai a duniya akwai mutanen kirki. Na gode sosai Amatullah. Allah ya saka miki da alkhairi, kuma insha Allahu daga yau zan kasance cikin lulluɓi da yadda kika min bayani. Na ji daɗin yadda kika zo kika same ni a gefe kika min magana. Allah ya saka da alkhairi. Amatullah ta ce amin. Zan ji daɗin samun canji daga gare ki ba kaɗan ba. Miƙewa ta ce, to ni Fatima zan tafi. Za mu so mu yi karatu, zan so mu yi karatu a tare in ba damuwa. Ta ce ƙwarai ko ba damuwa, bismillah. Tare suka jero suna tafiya har zuwa inda suke karatu, suka ci gaba da daga inda suka tsaya. Tun daga wannan rana Fatima ta canza shigarta ta zamo cikin kayan mutunci da kamala. Tana tsananin son Amatullah domin ta fahimci Illar da yake tattare da ƙananan kaya, ta fahimci illar da ta yi wa kanta. Fatima a kullum idan ta kalli Amatullah tana raya abubuwa da dama a zuciyarta, wato son haɗa Amatullah da 'ya'yanta, amma bata san yadda za ta so mai wa Amatullah bayani ba. Akwai wata rana bayan sun gama lecture suna zaune su uku, ta kalli Amatullah ta ce, "Ina neman alfarma a gurinki in zan samu." Amatullah da ta san da ita take ta ce, "Allah ya sa zan iya yi miki." Ta ce, "Don Allah ki auri yayana mana, ire-iren kunnan kun yi karanci a rayuwar duniyar nan." Zara da take gefe ta ce, "Yayan nan naki shi ya ce miki yana son ta da kike son haɗa su?" Fatima ta ce, "Ya kasance yana neman mace ta gari a rayuwar shi ido rufe, shine nake taya shi nema, kuma ga Amatullah ta zo." Amatullah ta ce, "Rufa min asiri Fatima, ki bar shi yayi zaɓinsa da kansa, zai fiye masa." Fatima kullum sai ta tuntuɓi Amatullah da wannan magana, amma ina, sai dai ta kawar da ita da zancen kawai. Har ya kai ga ta ce, "In ma kula sa zan yi, ɓata masa lokaci ne kawai, kin ga ki rabu da ni kawai, wataƙila idan ya ganni ban masa ba." Jin hakan ne yasa Fatima ta yi tunanin ya kamata ta sanar da yayanta tun kafin wani ya ganta ya ce yana so, don haka ta ƙudurci aniyar sanar da shi da zaran yan ta koma gida. Duk da a gajiye ta shigo gidan, hakan bai hana ta wucewa ɗakin yayanta ba, amma ta tarar a kulle. Tana shiga falo ta gan shi zaune da mamansu da ƙannenta biyu. Da sauri ta ƙarisa tana cewa, "Na zo maka da kyakkyawan albishir yaya." Kafin ta ƙarisa ce, "Ina sallamar ta tafi? Kwanakin nan na ga kin samu nutsuwa, amma da sauri da saura har yanzu." Dafe kanta ta yi alamar mantuwa, ta koma ta yi musu sallama. Ta san in ba haka ba ba zai ma bar ta ta zauna ba bare ya ji uzurinta. Zama ta yi kusa da yayanta ta ce, "Wallahi na samo maka wata mata irin wacce kake so, ga ilimi ga nutsuwa, kuma tana da tarbiyya sosai wallahi." Tsaki ya ce, "In dai ƙawayenkin nan ne masu ɗabi'ar saka ƙananan kaya, bana so." Fatima ta ce, "Babu, ba ƙawana ba ne, wannan daban take. Tunda na santa ban taɓa ganinta da kaya masu nuna tsaraici ba. Lokacin da ta ganni cikin irin shigan kayan nan, ranta ya ɓaci ba kaɗan ba, ta ja ni gefe ta min magana. Hakan ne ya faranta min raina, na san lallai mutanen kirki suna da yawa. Dama cikin ƙawayena sai da suka yi gefe su yi ta gulmata, amma ita kallo ɗaya da ta yi min ne. Zama ta yi muka zauna ta min bayanin rayuwa. Baka ji daɗin canjin da na samu ba wallahi, kai kaɗai muke da shi. Ina so ka aure Amatullah domin ka zauna da ita, dole za ka ji daɗi wallahi, za ka so ta." Mamansu da take gefe ta ce, "Hakika na ji daɗin canji da na gani a tattare da ke, kuma ina jinjina ma wannan yarinya da ƙoƙarinta, ina alfahari da ita." Jin kalaman momi ne ya sa ta kwanta ya kwanta masa abin ya kwanta masa a rai. Bai ma san daga ina take ba, amma yana son mu'amala da ita ko zai dace. Kallon Fatima ya ce, "To gobe zan kai ki makaranta, in ya so mu kaisa da ita." Yes, abin da Fatima ta faɗa da ƙarfi kenan. Sale wadda ake kira da Alaiba matashi ne mai kimanin shekara 30 daidai yanzu. Ya kasance babba ne, babban ɗa ne ga Barista Ahmad Bama da kuma Hajiya Aisha. Sun kasance cikin rufin asirin Allah daidai gwargwado, ba su taɓa fuskantar matsalar talauci ba sai da mahaifinsu ya rasu, sai kuma rayuwar gidansu ya koma kan babban ɗansu Alaiba. Ya kasance ma'aikaci ne a High Court da ke jihar Maiduguri, kuma yana da babban matsayi a can, sai dai ba su yi karatu bai yi karatun da za a ce matsayinsa na nan ba, don haka ya soma karatu a jami'ar Maiduguri. Sun kasance su huɗu gurin iyayensu. Alaiba shine babba, sai Halima wadda ke bin sa a baya, kuma ɗayan ta yi aure, sai kuma Fatima da take autansu, wai sai Fatima da kuma autansu Zakariya. Sun kasance masu tsananin tarbiyya sosai, kuma iyayensu sun tsaya musu akan neman ilimin su ta fannin komai, amma Fatima ta kasance daban, tana kallon kan mutane ne, hakan yasa ta ɗauko ɗabi'a mara tsari. Babu irin faɗa da nasiha da ba su yi mata ba, amma ina, tamkar dutse kanta yake, abin sai ƙaruwa. Haka ne yasa suka zuba mata ido ba da san ransu ba, haka suka haƙura, suna matuƙar santa. Kuma lokacin da ta samu canji babu wanda bai ji daɗi ba, musamman ma mominta. Fatima bata ɓoye mata komai ba, ta sanar mata. Hakan ne yau mominta daɗi, ta sa wa Amatullah albarka. Alaiba yaro ne mai tarbiyya sosai, babban burinsa shine ya auri mace ta gari mai son tsoron Allah, amma shi tsoron matan yake yi domin sai a hankali. Ya kasance Alaiba dogo ne, kyakkyawa, yana da komai.
Fararen kaya ne ya tsaya gaban madubi yana ƙarewa kansa kallo, yakan ce yadda mata suke son handsome ɗin nan, akwai wadda za ta so shi? Zuciyar shi ne kawai ta ce akwai wadda za ta so ka domin Allah, ita ɗin ma za ta so ka domin Allah. Da irin wannan amsar ne yake samu yake roƙon Allah ya bashi ikon son mace domin sa. Tun da ya ji labarin Amatullah, tunaninsa ya kasa tsayuwa guri guda, yana so ya je ya ganta kawai ya furta mata. Allah sarki, zuba sosai kawai yake yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya soma furtawa. A wannan dare Alaiba ne ya kasa rintsawa, ya rasa dalili, kuma bai san komai ba, bai kawo a ransa cewa Amatullah ce sila ba. Kamar kullum cikin fararen kayan shi ya shirya, inda ya nufi ɗakin mama ya mata sallama, suka fito da Fatima. Babu abin da ke tashi a motar sai hiran Amatullah shi da Alaiba ita da yayanta. Tuƙi suke, zuciyarsa kawai yana sake-sake da fargaba har suka iso makarantar. Kamar kullum zaune suka same ta a kujeran farko, ta buɗe littafi tana karatu, sanye take cikin ɗinta mai hannu, ta tattara hankalinta akan littafin da take karatu. Bata san ma su waye suka shigo suke shige da fice ba. Sallamar Fatima ne yasa ta ɗago kai tare da amsa sallamar ta. Ganinta da bako ne yasa ta faɗaɗa murmushinta, ta gaida shi ya amsa cikin sakin fuska da fara'a. Fatima ta ce, "Alhamdulillah. Amatullah, wannan shine yayana Alaiba. Alaiba, wannan ita ce Amatullah da nake baka labarinta. Dukan ku biyu kun san dalilin haɗa ku da nai, to sai dai in ce muku sai an jima." Bayan ta tafi ne ya kalli Amatullah ya ce, "Na san kun fara lecture, zan iya samun mintuna 5 kaɗai in yi magana da ke, please?" Murmushi ta yi a karo na gaba ta ce, "To, babu damuwa." Jiran ta yi ta fito daga tsakanin benci suka jera guri suka samu suka zauna. Amatullah ta ƙara gaida shi ya amsa. Alaiba suka yi shiru, sannan ya ce, "Da farko dai zan yi godiya sosai a gare ki da kika zama sanadiyar shiryuwar Fatima. Sannan kuma kamar yadda Fatima ta sha faɗa min da sha'awar aurenki, a yanzu ne na daɗa tabbatar da abin da take faɗa min, domin ban yi zama da ke ba, amma na kalli nutsuwan da yake tare da ke. Ina da tabbacin ta zo miki da bayani, don haka dai ni ɗin ma ina so in ganki kuma mu gama magana. A zahirin gaskiya na ganki kuma kin mini." Ahmadullah ta dakatar da shi da cewa, "Don Allah kai haƙuri, Fatima ta sanar da kai shine zaka zo, baka yi la'akari da ko ina da wadda ni ɗin nake so ba. Na ji daɗin zuwanka, ba na so na ɓata ma lokaci, domin a halin yanzu aurena ya kusa. In dai akan wannan magana ne, don Allah ka yi haƙuri." Murmushi kawai ya sakar mata tare da cewar, "In dai ba a ɗaura auren ba, to zan iya cewa zan soma, zan yi iya ƙoƙarina." Amatullah ta ce, "Ina mamakin mutanen duniya, abinda suka gani ba komai ba ne, abinda suka gani ba komai ba ne shine komai. Wayo Allah, abinda suke gani kai ba komai ba shine komai. Na sanar maka da cewa aurena ya kusa, amma kake tunani tunda ba a ɗaura ba, ai za ka iya fita a yi da ni, a yi da kai ko? Neman aure akan aure fa haramun ne, kuma duk macen da ta bada haɗin kai wajen neman aure akan aure, ita ɗin ma ta yi haramci. Muddin akwai wadda ya gabatar da kansa gaban iyaye, to babu kyau. Ka san da wannan, amma 'yan matan zamani ba mu san da haka ba. Domin akwai abin da ke faruwa ga 'yan matan zamani wadda ni na gani ma akwai tsohon saurayinta ne da ya mata rakiya domin ta je ta raba anko na aurenta. Wallahi mu tuba, domin hakan babu kyau." Tunda ta soma magana ya kura mata ido, sannu a hankali tsananin son ta yake ƙara shiga ilahirin jikinsa. Sanyin muryarta da yadda take jero kalamai tamkar karantawa take ne ya tafi da imanin shi. Sai da kansa ya soma sarawa, sannan maimakon jin aurenta da ya kusa kuma maganar ta gaskiya ne, amma zai iya ƙoƙari domin ya yi bincike, watakila ya ji abin yake. Ganin ta yi shiru ne yasa ya kura mata ido, ya miƙe tare da cewar, "Ki haƙuri, na zaɓi hakan ne. A'a, kai zan ba wa haƙuri. Na zaɓi in faɗa maka gaskiya ne domin mu rabu lafiya." Tana kaiwa nan ta yi gaba ta bar shi. Shi ko Alaiba ya kasa tabuka komai sai dafe kansa da ya tunani ne kawai ke wani irin yanayi ya shiga haka lokaci guda. Yana cikin tunani Fatima ta zo da sauri tana tambayar sa ya dai. Kallon ta ya cikin wani irin yanayi ya ce, "Aurenta ya kusa." Abin da ya iya ce mata kenan, ya miƙe ya nufi inda ya ajiye motarsa. Fatima ganin lecture ya zo Ya zo ƙarshe ne ya sa ta mi wayo ganin lecturer su ya zo ne ta yi class. Bayan sun gama ne ta zo kusa da Amatullah ta ce, "Ina da magana, don Allah mu ɗan je waje." Sun samu guri ne suka ke da Fatima za ta yi magana, Amatullah ta katse ta da cewa, "Ban zaci kin ɗauki maganan da na yi miki da wasa ba. Wato kin ji cewa na amince miki ko? Baki la'akari da ni ɗin akwai wanda nake so ko kuma aure na kusa ba. Ni dai kawai ki haƙuri, akwai maganar aure tsakanina da wani kuma auren mu ya kusa. Don haka ku yi haƙuri don Allah." Fatima ta rasa abin faɗa, ranta ya so su ba don komai ba sai ya rasa sister in-law ɗinta da ta yi kamar Amatullah. Murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri, wallahi ban san abin haka yake ba. Ina miki fatan alkhairi a aurenki." Tun daga nan Fatima ta soma janye jikinta daga na Amatullah. Amatullah bata damu da haka ba, in dai hakan zai kawo zaman lafiya. Kullum sai ta gan shi a makarantar su, tana mamakin me yake kawo shi, amma sai dai ta basar kawai. Shi kuma Alaiba ya kasa haƙuri da ita, ya kasa kuma tuntuɓar ta da kowane irin magana, shi dai yakan samu sukuni ne in ya ganta. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, Amatullah ta shiga semester ta na ƙarshe a makaranta. A halin yanzu wannan lokaci ta haɗu da Yusra ta hanyar Zara, wadda ta yi adding ɗinta a Amatullah group ɗinta, wanda ta yi adding na Amatullah a group ɗinta kai. Yanda Yusra ke tafiyar da group ɗin ne yasa Amatullah ta ji tana son mu'amala da ita. Cikin ikon Allah suka kulla zumunci, har iyaye sun zo sun tsaida ranar aure wata 2 yayin da yayi daidai inda Amatullah ta kammala makarantanta. Dukansu biyu sun kwantar da hankalinsu, musamman ma Abdullahi, ganin yadda ake ɗauki da aurensa. Kawai ita ma ta ji ta amince, ta ba su haɗin kai. A wannan ranar ne babban baban Abdullahi ya rasu, aka ɗaga aure zuwa wani lokaci. Sannu a hankali ya soma tafiya, domin shi lokaci Allah ya rantse da lokaci a cikin Alƙur'ani a waje da dama saboda muhimmancinta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa, duk wanda kaga ya samu wata babban nasara a rayuwar shi, to babu shakka an yi lokacin da ya bani daraja da kima kuma ya kulle zumuncinsa da ni, wato shine asuba, shine safiya, shine hantsi. Haka zalika kuma lokacin da rana ta take duk yana nan. Almuru da duhun dare duka abokan tafiyarsa ne. Mu ma a yanzu a cikinta muke, kafin kuma mu neme shi mu rasa, domin shi madugu ne uban tafiya. Yana ganin darajar mai bashi daraja, amma kash, da yawan mutane ba su gane muhimmancinsa. Amma da za mu lura a cikin sunansa akwai nuni zuwa ga cewa cinye shi da muke yi, saboda sunansa ya ƙare da ci, ci, lokaci. Mu yi nazari da kyau mu gani da yadda sunan ya ƙare. Sunansa dai mai matuƙar sauƙin faɗa ne, amma mai tsada da daraja ne, shine dai wadda ake kira da lokaci. To kaga ci, cinyewa, ci, cinye, cinyewa. A hankali za mu cinye shi. Allah ka ba mu ikon cinye lokutanmu akan hanyar tsira. Amatullah tana ɗaya daga cikin mutanen da suka san darajar wannan lokaci, domin ta kasance mai ribantuwa da lokacinta yadda ya kamata da numfashinta. Ana saura kwana 10 auren Amatullah, kawun Abdullahi da wani abokinsa guda ɗaya suka canza tunanin Hajiya Kaltume da yaranta. Allah sarki, ya kasance saura sati ɗaya auren ɗin, kawun Abdullahi ya zo gidan su Amatullah. Bayan an masa kyakkyawan tarba sun yi hira, inda ya dubi baban Amatullah ya ce, "Alfarma na zo a yi mini, kuma idan har na samu wannan alfarma zan yi alfahari da haka." Baban Amatullah ya gyara zama ya ce, "Ina sauraron ka." Kawun ya ce, "Akwai yarinya ta, aurenta saura wata ɗaya, shine nake neman alfarma a ɗaga auren nan zuwa wata ɗaya a haɗa da nata." Cike da mamaki baban Amatullah ke kallon sa ya ce, "Aure saura sati ɗaya a ɗaga zuwa wata ɗaya, mun gama shiri, mun gayyaci jama'a, me zai hana a yi na Abdullahi bayan kammalawa a yi na ɗiyar taka, tunda kowa da lokacin aurensa?" Kawun ya ce, "Uzuri za ka yi min da haƙuri." Baban Amatullah ya ce, "Ana yin uzuri ne fa saboda ƙarfafa hujja. Na gayyaci mutane, da a ce kafin mu raba katina ne da aibi ka sanar mini, da mun ɗaga wannan auren, amma yanzu kuma gaskiya ba zan iya ba." Da wannan magana suka yi sallama. Bayan ya fice ne Hajiya Kaltume ta shigo ta tambayi mijinta abin da bakon nan ya zo da shi, ya kwashe labari ya sanar mata. Hankalinta ya tashi, don haka ta yi saurin ficewa zuwa ɗakin da Amatullah take, inda ta same ta.
Da Bakura suna tattaunawa, ganin yanayin Bawa ne yasa ya tabbatar musu da ba lafiya. Suka so mu tambayar ta lafiya, ta sanar musu abin da mahaifinsu ya faɗa mata, ta ƙara da cewa, Amatullahi, kira Abdullahi ki tambaye shi ya san da zuwan kawunsa. Amatullah ta ɗauki wayarta ta kira Abdullahi ta sanar da shi abin da ta ji ne ya sa ta tsananin mamaki, inda ya so ma faɗa mata, ni ban san da zancen nan ba sai a halin yanzu, domin auren 'yarsa sai a ɗaga namu auren bayan mun kammala shiri, hakan ba zai yiwu ba. Ki ba wa momi wayan. Miƙa wa Bawa waya ta yi. Bayan sun gaisa ne Abdullahi ya bata haƙuri kan abin da kawunsa ya zo ya yi musu, inda ya tabbatar mata da cewa wallahi shi bai san da zuwan kawunsa ba. Daga nan suka ci gaba da shirin su, babu abin da zai fasar da aurenmu. Ta nuna mishi babu komai, Allah ya shige mana gaba. Bayan awa 2 da faruwar haka, Bakure ya shigo ɗakin Bawa ransa a ɓace, zama ya yi inda ya zuba wa Amatullah ido da me za ta ji kiran sunanta ya ce, ba na so ki riƙa ɗaga hankalinki fa akan abin da zan sanar da ke, ki haƙuri. Bawa da take zaune hankalinta ya tattaru baki ɗaya ya koma kan abin da ɗan nan nata ya shigo zai sanar musu. Bakura ya ce, yanzu na baro gurin yayar Abdullahi inda ta kira ni take sanar da ni cewa tana zaune kuka yi waya da Amatullah. Ta zaɓi faɗa mana gaskiya tun da wuri kafin lokaci ya ƙure. Abdullahi shi da kanshi ya turo kawunsa a ɗaga maganar auren nan, sannan babu wani tanadi da ya yi wa auren nan, babu kayan lefe, babu gidan da za a ajiye ki. Kakansa ne ya ba da ɗakin da za a ajiye ki. Bawa wani irin ɓacin rai ne ya ziyarci zuciyarta, amma ta danne ta ce, to idan dai don wannan ne me zai sa a ɗaga aure, me zai sa ya ɓoye mana? Ta jiyo ta kalli Amatullah ta ce, idan dai don wannan ne ba wani abu ba ne. Don kaucewa shari'ar addinin musulunci ba za mu dakatar da wannan aure ba, amma dalilin nan bai isa ya hana ba. Na yi tunani wani babban dalili ne. Amatullah ki haƙuri, ni ma a nan a ɗaki ɗaya aka yi mini aure har izuwa yanzu da Allah ya hore mana. Kayan lefe kuma ko bayan kun yi aure ne, ina da tabbacin dai ba zai cutar da ke ba, zai suturta ki, ki yi haƙuri a yi auren nan, kada wannan abin ya sa hankalinki ya tashi. Amatullah ta ce, babu komai ai, Allah tabbatar da alkhairi. Amma a zuciyarta bakin ciki ne na Abdullahi fal inda yawa mahaifiyarta ƙarya, wannan abin ne ya ɓata mata rai. Abdullahi ya ci gaba da kiranta, suna ci gaba da hiransu da batun aure. Bata nuna musu komai ba, bata nuna mishi an sanar da ita abin da ke faruwa ba. Ana saura kwana 5 Abdullahi ya zo gidan su Amatullah. Bayan sun gaisa ne ya dubi Amatullah ya ce, ɗazu kawuna ya zo neman alfarma gurina, ki taimaka a ɗaga auren nan. Bata san lokacin da ta ɗago ta watsa masa wani kallo ba tare da cewar, ka san me kake faɗa ko? Saura kwana 5 a ɗaga aure saboda hujjan da bai kai a ɗaga ba. Uzurin kawunka ba uzuri ba ne, uzurin iyayena shine uzuri. Lallashin ta so mai domin a ɗaga aure, amma ta nuna masa ita dai ba za ta iya zuwa ta yi sanar da su wannan magana ba. Cikin ɓacin rai ya fice ya tashi ya tafi ya barta. Amatullah ko baƙin ciki ya sa ta kuka, ta yi sauri ta shige cikin ɗakin Bawa tana kuka tare da cewar, ni dai na fasa wannan auren, ni dai ba za a yi ba, in dai ba dole za ku min Bawa. Ta ce, yi shiru, yi shiru, me ya zafi haka, ki yi haƙuri, komai zai wuce, saura kwana 5 fa kina magana. Ita dai Amatullah shiru ta kawai, auren ma ya fice mata a ranta. Bawa ne ta soma lallashinta da bata haƙuri. Ana cikin haka washe gari yan uwan Abdullahi suka zo gidansu Amatullah da bawa babanta haƙuri kan abin da kawunsu ya zo ya faɗa tare da cewar ba su san auren ma ya zo haka ba. Cikin wani irin kallo kawun Amatullah ya ce, ba ku kuka zo muka tsaye da maganan lokaci ba, ku da kanku kuka nemi lokaci, sannan ku ce min ba ku san da maganan ya zo kusa haka ba. Dukkaninsu suka yi shiru suka zuba mishi ido. Ya ƙara da cewa, kada ku ɗauke ni a matsayin ƙaramin mutum, ta ya za a yi bayan na kammala shiri ina jiran ɗaurin aure ku zo ku kawo mini magana daban? Ɗaya daga cikinsu ya ce, kai haƙuri, ku ci gaba da shirin ku, insha Allahu ba abin da zai faru. Muhammad cikin tsananin ɓacin rai ya shigo ɗakin matarsa ya ce, mutanen nan sun soma ɓata mai rai, rainin hankalinsu ya wuce gona da iri. Da na san haka suke tun farko da ban fara maganar ba su ɗiyata ba. Amatullah da ke zaune a gefe ta fashe da kuka ta ce, ni a ƙyale ni da auren nan, in dai ba dole za ku min ba. Bayan ta fice a ɗakin ne ba wata dafi kanta da ya soma sarawa, ta kasa ce masa komai sai tsananin baƙin ciki da yake malala a zuciyarta. Ya bani shi ma in ficewa ya nufi ɗakin su Amatullah. Kuka ya same ta take zama ya a bakin gado yana kallon ta cike da tausayi ya ce, Babu abin da ɗan adam ya isa ya yi face da tsarin Allah. Kukan da kike yi, kamata ya ce kin yi addu'a, kin miƙa lamuranki gare shi domin neman sauƙi. Na san ba ki son auren nan, yadda kika yadda da Abdullahi ne yasa kika amince masa saboda farin cikin iyayenki. Ba kya ganin alkhairin Allah ne a tattare da tangarɗan da ake samu? Ba wata na da bifi. Ke kina ce ba ki son auren. Baba shi ma ya soma jin haushin lamarin. Abdullahi da danginsa ba su zo a lokacin da ya kamata ba. Shin in kika kwantar da hankalinki da na bawa, baki tunani za ta kwanta rashin lafiya in kika tada hankalinki? Gabanta ne wani mugun faɗuwa. Ta yi saurin goge hawayenta, ta nufi ɗakin mamanta. A kwance ta same ta idonta a limshe. Zama ta yi kusa da ita, ta kwanta a jikinta tare da cewar, raina ne ya ɓaci bawa, ki yi haƙuri. Buɗe ido ta yi, ta soma shafa kanta a hankali, ta ce, wataƙila ba ni da rabon ganin ɗaurin aurenki ne Amatullah, amma na ƙagu na ga aurenki ina raye. Allah bai kaddara zan ga aurenki ba ina ga. Hawaye masu zafi suka soma zubowa Amatullah, ta ce, za ki ga aure na bawa, nan da nan kuwa, kwana 4 ya rage, insha Allahu za ki gani. Sun kasance gwanin ban tausayi dukansu, a haka suka kasance masu kwantar wa juna hankali. Suna cikin wannan hali, Antiyaka da sauran yan uwanta su ma suka soma lallashinta, suna tabbatar mata da akan babu wani uzuri da zai sa a ɗaga aure. Suka ci gaba da shiri. Ita ko Amatullah tana jiran kiran Abdullahi ne, amma shiru, har hankalinta ya soma tashi, gashi kuma jibi aure. Allah sarki. Zaune take tana ta tunani akan wannan auren nan nata, gashi an gobe kira ta ba, ga ƴan uwa na nesa da na kusa duk sun fara zuwa biki. Ji take kamar wani abu na shirin faruwa da ita. Tana cikin zancen zuci ta ji wayar tana ringin, ta ga Abdullahi ne, ta ɗaga, sai kawai ta yi hamdala ta ɗaga wayar ɗin. Bayan gaisa ne ta ji muryarsa ba kamar yadda ta saba ji ba, ta ce, lafiya? Abdullahi cikin sarkewar murya ce, ina garin Kano, Momi ta aike ni sayayya, amma yanzu ta kira ni ta ce min bata amince da wannan aure ba, in kuma na yi ba da yawunta ba, da alama an sanar da ita wani labari ne daban. Wani irin ras ras gaban Amatullah ya faɗi, har sai da ta ji kamar jiri ne ke ɗiban ta, tsabar ruɗewa har magana ta kasa. Jin shirun ne yasa ya ci gaba da cewa, ni dai ba zan bijire mata ba, kuma ba zan fasa aure ba. Ki amince min na aiko miki kuɗi ki zo a ɗaura mana aure a inda nake. Ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. Murmushin takaici ta ce, Allah sa hakan shine mafi alkhairi. Babu inda zan je, don haka ka share hawayenka, ka yi wa mahaifiyarka biyayya. Abdullahi ne ya soma roƙon Amatullah, ƙarshe kashe wayanta ta yi duka tana kukan bakin ciki. Antiya kada ta shigo ta ƙariso da sauri, ta ɗauki wayar ta kira Abdullahi. Bayanin da yawa Amatullah ya yi wa anti, ita hankalinta a tashi kawai ta kira yayunsu Bakura ta sanar da su, shi ɗin ma inda ya kira shi, amma ya ce mishi abubuwa sun masa yawa. Ganin ƙaryar da yake ta yi musu ne yasa suka ce yaushe zaka zo, ya katse musu wayar ɗin kawai baki ɗaya, in sun kira ma baya ɗagawa. Ƙarshe ya kashe wayar. Hankalinsu ya tashi sosai, suka ji tsoron faɗawa bawa, suka je suka samu babansu suka yi mishi bayani. Cikin sa'a ko ya kira shi ya ɗaga. Bayan sun gaisa ne baba yake tambayar sa yaushe zai zo. Abdullahi ya ce zuwa gobe insha Allahu zai zo. Suka yi sallama, inda Amatullah ta kira domin ta ji ya kamo hanya ne ko kuma yaya, washe gari kenan fa. Ta ji abokinsa ne ya ɗaga waya tare da cewar, Allah sarki, Abdullahi ba shi da lafiya, yana asibiti. Hankalinta a tashi ta tambaye shi wani asibiti, ya sanar mata. Katsewar ta ta kira mijin ƙawarta da yake garin Kano, ta ce, don Allah ka min alfarma, Abdullahi ba lafiya, ka je ka duba min shi, ga lambar da zan tura maka. Babu komai, zan tafi kusa da wurin yanzu ma. Bayan minti 30 abokin mijin nata ya kira ya ce mata, wasa da hankalinki kawai suke, kamar yadda ni ma suke wasa da hankalina. Ina cikin asibitin amma sun kasa fitowa su min cikakken bayani. Na gode, ka koma gida abinka. Ta zauna tana kuka, wannan wace irin yaudara ce? Goge hawayenta ta yi kawai inda ta so mai kiransa abokin nan nasa ya daga. Amatullah ta ce, ka ji tsoron Allah, ka faɗa min gaskiya. Ina mai haɗa ka da girman Allah. Ka san dai za ka mutu ka haɗu da Allah. Za ka mutu zan mutu. Ka ji tsoron Allah, ka faɗa min gaskiya. To alhamdulillah, alhamdulillah, na haɗa ka da girman Allah. Duka duka a nan zan huta a cikin littafin rayuwar Amatullah kashi na 1 da 1, wato na 11. Sai ai mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba tare suke shi ma.
To don haka duka duka a nan zan dakata. Wai ma me kuke tunani zai faru? Za a yi auren nan ko ba za a yi ba? To kuma dai menene amsar yana nan a littafi na gaba. Ku dai mu je zuwa kawai. Tare suke fa na faɗa muku. Don haka sai dai in ce ku nema kawai ku sha labari. Na bar ku lafiya, a huta lafiya, sai mun haɗu.